إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Sha'ban, shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya daidai da 9 ga watan uku shekara 2022. Da izinin Allah da taimakonsa da ƙarfafawansa za mu fara karatun wannan littafi mai albarka insha Allah, littafin sharhin Arba'unan Nawawi na babban malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. To da farko, kamar yadda muka ji gabatarwa, littafin da za mu karanta shine wannan littafi na Sheikh Salih Al-Uthaymin insha Allah, Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Da farko za mu fara da muqaddima na shi malam, muqaddiman da malam ya gabatar, tunda shi littafin za mu karanta, sannan mu zo muqaddima shi na mai littafin wanda shi ma malam ya masharhi, sai mu zo kuma bayani akan littafin. Shi ne Sheikh Salih Al-Uthaymin, mun sani cewa daga cikin malamai na wannan zamani wanda ya rasu hijira na shekara 1421, in ban manta ba, 1421. In mun kalla kenan yanzu muna 1443 kenan, ya sami shekara nawa kenan? Shekara 22 kenan da rasuwa. An fahimta? Shi wanda za mu karanta sharhinsa kenan, ba wanda ke mai asalin littafin ba. Za mu zo bayani akan mai asalin littafin insha Allah. To malam sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, saboda neman tabarruki da sunan Allah wanda ake neman tabarruki da shi, ake neman taimako da dukkan abin da bawa zai yi, yana farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, saboda koyi da Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma ya fara da bismillahir rahmanir rahim, sannan aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka kuma koyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da zai rubuta wasiƙa zuwa ga wani sarki yana farawa da bismillahir rahmanir rahim, hadha min Muhammad bin Abdullah rasulillah ila maliki kaza, sai ya faɗi sunan sarkin wanda zai aika masa. To fara littafi da bismillahir rahmanir rahim abin ne wanda yake koyi ne da Alkur'ani da hadisi da kuma neman tabarruki da sunan Allah mai girma da buwaya. Sai ce muqaddimatu sharih, muqaddima ta mai sharhi shi bin Uthaymin din kenan. Yace innal hamdalillah, dukkan godiya sun tabbata ga Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu, muna neman taimakon sa, wai muna godiyansa kuma muna masa godiya kuma muna neman taimakon sa, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafaransa, Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu, wa sayyiati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar bai da wanda zai batar da shi, wa man yudlil fala hadiya lah, kuma duka wanda Allah ya batar bai da wanda zai shirye da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa sallam tasliman kathira. Allah ya salati a gare shi da alayensa, ma'ana matan gidansa da jikokinsa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa, wa sallam tasliman kathira, da kuma aminci, aminci mai yawa, aminci mai yawa. Wanda ita ce muqaddima wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fara magana da ita. Shi ma idan zai huɗu ba ko zai yi wani magana, yana farawa da wannan muqaddima kamar da muka ji. Sai ya ce amma ba'du. To malam nan ba kawo amma ba'du ba, la'alla ta iya wajen masu me, wajen masu tafin ne ba su nan ba. Fa innal hafiza an-Nawawi rahimahullahu min ashabi Shafi'i. Malai ke cewa lallai Hafiz an-Nawawi, Hafiz an-Nawawi me sunansa? Yana da alkunya, yana kuma da laƙabi, kuma sannan yana da suna. Ana mai laƙabi da Taqiyuddin. Yana da alkunya shine Abu Zakariya. Sunansa Yahya bin Sharaf, Yahya bin Sharaf an-Nawawi. An-Nawawi nisba ne zuwa ga garinsu wanda ake kiranta da Nawa. Rahimahullahu ta'ala. Min ashabi Shafi'i, ya ce daga cikin ma'ana mutanen da suka tafi akan mazhaban Shafi'iyya. Ya zo dai za mu ji lokacin haihuwarsa da rasuwansa, amma yanzu malam ya ce mashi ashabu Shafi'i, kaga sai kaga kamar abokin Shafi'i ne ko? Amma abokinsa ne wajen mai bin mazhabansa, shi ake nufi ana. Mun fahimta? Ya ce min ashabi Shafi'i al-mu'tabara aqwalihim, yana daga cikin mutanen masu bin mazhaban Shafi'iyya wanda ake kula, ake yadda, ake karɓan kuma zantuttukansu, wanda ba a aje maganansa. Wa min ashaddi Shafi'iyyati hirsan ala ta'lif, kuma yana daga cikin mutanen da suka zamo masu matuƙar kwaɗayin wallafa littafi a cikin mazhaban Imamu Shafi'i. Mun fahimci wannan? Faqad allafa fi fununin shatta, haƙiƙa yayi wallafe wallafen littattafai a cikin fannoni mabambanta. Fil hadith wa ulumihi, ya rubuta littafi akan hadisi da ilimin hadisi. Wa allafa fi ilmi lugha kitab Tahdhib al asma'i lughat wal lughat. A cikin ilimin hadisi littafan da ya rubuta akwai wannan littafi na gaban mu ko? Akwai Riyadus Salihin. Mun fahimta? Wannan shine abin da shafi ɓangaren hadisi kenan. Bangaren ulumul hadith kuma yayi littafi wanda yake sananne mu'tabar shi ma, wanda sunan littafi ya shige ma. Wa allafa fil lughati kitaban Tahdhibul Asma'i wal Lughat, sunan littafin nashi kenan ta ɓangaren lugha. Wa huwa fil haqiqati min a'lamin nas, ya ce a cikin haqiqa ya daga cikin mutane mafi wanda suka fi kowa ilimi a zamanin su, suna daga cikin mutane wanda suka fi kowa ilimi a zamanin su. Shi wannan bawa Allah, kuma za mu ji ba wanda dadewa yayi a rayuwarsa ba, bale a ce ai ya daɗe. An fahimta? Wa zahir, ya ce a cikin haƙiƙa abin da ya bayyana ƙarara cewa daga cikin mafi sanin mutane ilimi, wallahu a'lam, amma Allah shi fi kowa sani, wallahu a'lam. Ko kuma sai ya zama kenan wa zahir wallahu a'lam, ma'ana abin da ya bayyana a zahiri daga cikin suka fi kowa ilimi, amma Allah shi fi kowa sanin wanda ya fi mutane ilimi. Saboda akwai mutumin da zai buya iliminsa, zai buya ko yana ilimi amma bai bayyana cikin jama'a ba, sai ga wani mutum kuma ya bai da wani ilimi sosai amma kuma ya bayyana fiye da wancan. Shine sai malai ce Allahu a'lam, Allah shi fi kowa sani. Annahu min akhlasin nasi fi ta'lim, kuma.
Muna daga cikin abin da zaka kalla, yana daga cikin mutanen da suka fi mutane yin ikhlasi wajen wallafa littafi. Yana ikhlasi sosai, shi yasa ake son duk abin da bawa zai yi babu kamar ikhlasi. Shi yasa ban fara magana akan ikhlasi ba a cikin muqaddima ta, saboda magana da malam zai yi. Duk abin da bawa yana son ya zamo ya sami karbuwa a duniya na aikin alkhairin da zai yi, to babban shimfiɗan da zai shine shimfiɗa yin abu dan Allah. Idan bai dan Allah ba, to zai watse ya koma kaman ba a ma taɓa yi ba, saboda Allah shi ke samu abu albarka ya kuma yaɗa shi inda ya ga dama, ba wai dibaran mutum da kuma iyawansa ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka yana daga cikin mutane wanda suka fi ƙoƙarin ikhlasi. Li'anna ta'alifatuhu rahimahullahu intasharat fil alam al-islami. Yace domin abubuwan littafan da ya wallafa sun yadu a cikin duniyar musulunci. Fala takadu tajidu masjidan illa wa yuqra fihi kitabu riyadus salihin. Yace kai zai kusa ma ka rasa, ka kasa samun masallacin da ba a karanta riyadus salihin a cikin mutane. Masallaci mu ma ga wani masallaci muna karanta mai ya zo zan fara karatun arba'un an-nawawi. Wa kutubuhu mashhura ko mabthutha fil alam mimma yadullu ala sihhati niyyatihi. Yake cewa littafansa wanda suka shahara, wanda suka yadu a duniya gaba ɗaya, yana daga cikin abin da ke nuni akan kyakkyawan niyyansa. Mun fahimta da kyakkyawan niyyansa. Kaga ba dan Najeriya ba ne, balle kace ai dan Najeriya ne mun washi sa muka samu littafansa. Ba dan Najeriya ba ne littafansa, amma sun yadu duk inda kaje zaka samu littafansa. Saboda me? Allah ya sanya mu abun albarka, shi yasa shi ma ya sami karbuwa a cikin duniya gaba ɗaya. Fa inna qabulun nasi lil mu'allafati min al adillati ala ikhlasin niyya. Domin mutane su karɓi littafan mutum, su yi aiki da su, su dinga karantawa, yana daga cikin abin da zai nuna akan cewa wani mutum ya yi ikhlasi wajen aikinsa, wajen wallafa littafi ya yi ikhlasi, ba ya yi ne domin a yabe shi ba, ya yi ne domin Allah ya amfana da al'umma ne. Mun fahimci wannan? To shi yasa kuma Allah ya samu abin albarka, ko ina ka je zaka ga an san littafan Imam Nawawi, ko mu ce Al-Hafiz An-Nawawi. Wa huwa rahimahullahu mujtahidun. Malai ce to kuma shi Al-Hafiz An-Nawawi mujtahidi ne. Idan aka ce mujtahidi, me ma'anar mujtahidi? Shine malamin da ya kai matakin ijtihadi. Menene ijtihadi? Ijtihadi shine mutum ya kai matakin da idan an sami wani abu ya auku a duniyar musulunci, babu dalilin wani hukuncinsa a cikin Alkur'ani ko hadisi, zai iya amfani da iliminsa ya bashi hukunci. Mun fahimci wannan? Shi kira da mujtahidi. Wal mujtahidu yukhti'u wa yusib. Shi kuma malamin da ya kai matakin mujtahidi ba ho ya zamo mutum ne wanda baya kuskure ba. A'a, malai ya ce shi mujtahidi yana yin kuskure kuma na daidai. To idan mujtahidi zai kuskure ya daidai, ashe mu ɗalibai ko wanda ba ma ɗalibai ba, mu yafi cancanta mu kuskure mu daidai ko? Tunda dai ga malami mujtahidi wanda zai iya ɗaukan magana yayi akan wata ƙadiyyar da ta auku wanda babu dalilin ta cikin Alkur'ani ko hadisi, kuma in yayi manzo Allah ce in ma ya kuskure yana lada shi din. An fahimta? To ina ga kuma mu wanda ma ban fara zama ɗalibai ilimi ba, kaga mu ya kamata a ce za a yi samun kuskure a tare da mu. Mun fahimci wannan? Kaga da wannan kenan, kar ka ji an faɗi duk abin da ka faɗi ka ce ai da ka faɗi daidai ne. A'a, a musulunci in dai malami zai ijtihadi zai iya daidai, zai iya kuskure. Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa ma zaka ga su ma sun kai matakin in sun ijtihadi akan wani hukunci yanzu, kila ta yiwa gobe ko wata rana ka ji ya ce abin da ya ijtihadin nan yana ganin ba shine daidai ba, yanzu ya fahimci akwai wani abin da fi shi zama daidai, sai ya taraji akan abin da ya faɗi a baya. Mun fahimci wannan? To da wannan kuma zaka samu irin su Imam Malik, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, su Bukhari, su Muslim, su waye, dukkan malaman da suka tafi a baya kafin zuwansa sun kai matakin ijtihadi, kuma suna ijtihadi, in sun yi kuskure kuma su dawo su nuna cewa sun yi kuskure. Mun fahimci wannan? Saboda ka ba ma'asumi ba ne idan an ce mutum mujtahidi, ba wai ma'asumi ba ne, zai iya kuskure, zai iya daidai. Amma in yayi kuskure, to za a nemi mai gafara Allah ne, ya ce Allah ya gafarta malam wani.
Mun fahimci wannan? Yawa, sai a bi abin da ke daidai, ba za a ce muna tare da shi ko ya kuskure ba, wannan kuskure ne shi kuma. Mun fahimta? Shi yasa kaga Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da sauransu suka faɗi cewa idan an ga sun ijtihadi su yi kuskure sun saba ma hadisi, to ai gaggawan ajiye maganar su, a ɗauki me? A ɗauki hadisin da suka yi kuskure akan me barin sa su ma, ko kuma ba su ilimin su bai kai a wajensa ba, saboda hadisai sun yadu a doron ƙasar duniya a lokacin, kuma wasu hadisan ba su sani ba. Wa qad akhta rahimahullahu fi masail al-asma'i was sifat. Shine malama ya faɗa mana wani kuskuren shi a nan. Yace haƙiƙa al-Hafiz an-Nawawi yayi kuskure a cikin abin da shafi ɓangaren me sunayen Allah da sifofin Allah. Yana da kuskure a cikin wani ɓangaren. Me yake yi? Fa kana yu'awwilu fiha lakinnahu la yunkiruha. Ya kasance yana tawili, yana tawilin siffan Allah, amma ba yana inkari ba, ba tawili na korewa ba, a tawili na cewa sai an fassara abu yanda yake. Kamar al-istiwa za mu ji ya ce fa walakin lakinnahu la yunkiruha, sai dai baya inkarin ta. Yace fa masalan, kamar misalin al-istiwa ala al-arsh, ce wanda aka yi ar-rahmanu ala al-arshi stawa, mai rahama ya daidaita kan al-arshi, to yana fassarawa. Yaqulu ahlut ta'wil, su masu ta'wil suna cewa ma'anaha istaula ala al-arsh, yayi mamaya akan me? Akan al-arshi. To kaga fasarar da suka yi wannan shine kuskure ne, bai kamata a fasara ba, kawai a ce mai rahama ya daidaita kan al'arshi, ba za ce ya mamaya ba. Wannan shine abin da manzo Allah ya tafi akai, sahabbai ma suka tafi. Kawai an ce ya daidaita, ya daidaita kan al'arshi, daidaita wanda ya dace da shi, amma ba za a fasara ba. To wanda zai fasara daga baya kuma ya me? Ya shi shigi. An fahimci wannan? Abinda manzo Allah bai fasara ba, sahabbai ba su fasara ba, to wani ba wani zai fasara, sai dai bashi yanda yake. Mun fahimci ka'idan? To su kuma tun da zamanin su sun sami zamani ne wanda mutane sun fada cikin wasu kuskure, su kuma su gane abin kuskure ba ne, su ma suka tafi akan haka. Mun fahimta? Shi ma sai suna fasara su ce istaula ala arshi, ala arshi, lakin la yunkiruna, sai dai su din kaga malai sai ya ta maimaitawa, sai dai ba sa inkari. Shi yake magana, yana magana kan Nawawi, amma sai yana jam'i, sai ce ba sa inkari, saboda kawo maka maganar Ibn Hajar al-Asqalani. Shi ma Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya kai matakin mujtahidi, shi ma ya yabi wannan kuskuren na me? Na fasara siffan Allah, fasara siffan Allah, amma shi ma baya inkarin sa. Mu gane, akwai mutumin da ke inkarin siffa ya ce babu siffa, akwai kuma wanda ke shi kuma yana fasarawa siffa. To na farko shi wanne wanda ya fada cikin kuskure babba, wanda kuma ke fasarawa shi kuma za a diba gani yana korewa bai korewa. In yana korewa to akwai matsala shi ma, in baya korewa to shikenan shi ma ya fada cikin kuskure, amma ba irin na wancan ba. Amma wanda ke kan daidai shine me? Duk siffan da Allah da manzansa ba su fassara ba, to kai ma ka batta a haka nan. To wannan shine wanda ya daidai, yana tsaka tsaka kenan ko, shi bai kore ba kuma bai fassara ba, yana tsakiyar tsakanin su guda biyu. Wannan shine me? Firqatun najiya, shine aqida ta firqatun najiya, ma'ana firqa wanda suke masu tsira daga wuta, wanda sun tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban suka tsaya a cikin kowane ɓangaren addini. Mun fahimci wannan? Na'am. Yace lakinna la yunkiru, sai dai baya inkari. Istawa la yunkiruna istiwa, ba sa inkarin daidaituwa Allah. Li'annahum law ankaru listiwa'a takdhiban lakafaru, domin da a ce za su inkarin cewa Allah bai daidaita ka al'arshi ba, suna karyatawa wai sun kore daidaituwa Allah, ya ce za su iya zama kafirai, saboda Allah ya faɗi cewa daidaita ko wanda ce bai daidaita ba yayi me kenan? Ya karyata Qur'ani kenan. Karyata Qur'ani kuma menene? Kafirci ne. Mun fahimta? Yawwa. Yace da za su yi hakan da sun kafirta. Fahum yusaddiquna bihi, su ɗin nan suna gaskata cewa siffofin Allah tabbatattu ne, walakin yahrifunahu, sai dai suna me? Suna karkatar da shi, suna fasarawa wanda kuma bai kamata su fasara ba. Wa mithlu hadhihi almasail allati waqa'a minhu rahimahullahu khata'a fi ta'wili ba'd nususi as-sifat. Mun fahimta? Yace wannan matsala, misalin wannan matsalolin su ne wanda ya fada ciki ya kuskure akan yin tawilin wasu daga cikin nasoshi da sifofin Allah subhanahu wataala. Innahu lamaghfurun, nan zan sa innahu lamaghmurun bima lahu. An fahimta? Amma maghfur ya kamata ya zama ko Innahu lamaghfurun, naka nuska me ya ce? Magmur shi ma, innahu lamagmurun bima lahu min fada'il. To kaga banda ya kamata ya zamo kenan innahu lamaghfurun bima lahu min fada'ili. Lalle shi ga mai abannan wanda cancanci a gafarta masa ne saboda wasu falolin da ke ciki yake da shi na me, na kai matakin ijtihadin da aka yi magana a baya. Wanda ijtihadi yayi daidai yana lada biyu, haka manzo Allah ya faɗi. Ya ce in ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran. Idan malami wanda ya kai matakin mai hukunci yayi ijtihadi yayi daidai, yana lada guda biyu. Wani ijtihada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Idan kuma yayi ijtihadi yayi kuskure, yana lada ɗaya. To na ijtihadi yayi a lokacin sa, iyakan ilimin sa kenan, ba a samu malamin da ya mai inkari ba. Mun fahimta? Ba a samu da ya mai inkarin cewa abin da ya kuskure ba ne. To saboda haka yanzu ya ijtihadi yana ganin abin daidai ne, alhalin kuma kuskure ne. Saboda haka maghfurun bima lahu min fada'ilin wa manaqibin jamma, da kuma abubuwan yabo wanda suke tattararu masu yawa. Wala nadhunnu anna ma waqa'a minhu illa sadirun an ijtihadin. Yace mu ba za mu zaton cewa abin da ya fada ciki ba face me, face ya fada ciki ne saboda ijtihadi. Yana ƙara maimaita mana, ijtihadi yayi ne kuskure, ba haka nan irin afka wanda ni zan yi da ku ba, saboda mu ɗalibai ne. Shi yasa ba sa ka ce komai akan matsala ko sai kaga malami ya faɗi. Wa ta'wili sa'ir, ya ce wa ta'wilu sa'ighun walau fi ra'yihi. Yace shi wannan tawilin da yayi ijtihadi ne yayi, ya zo ne ta me, ta ijtihadi ne, ko da ko ya faɗi da ra'ayinsa ne, ba ya bi magana magabata ba ne. Wa arju an yakuna min al-khata'i al-maghfur. Sai ƙara maimaitawa, ina fatan wannan kuskuren da ya zamo daga cikin kuskuren da za a gafarta masa. Mu ma bana muke kudurtawa zuciya muke na ko kuskuren da yayi, Allah muna sa ran Allah zai gafarta masa. Wa an yakuna mimma qaddamahu min al-khair ko wan naf'u min as-sa'i al-mashkur. Kuma muna fatan Allah ya sa abin da ya gabatar na alkhairi da amfanar wanda yayi wajen ƙoƙarinsa da yayi ya zamo abin da wanda Allah zai gode masa kuma ya saka ya masa. Wa an yusaddiqa alaihi qaulullahi ta'ala, kuma muna mai fatan cewa faɗan Allah madaukin sarki ya gazgatu a kansa, ma'ana abin da Allah ya faɗi akan wannan magana da za mu karanta yanzu ya zo shi ma ya cancanci ya sami wannan, cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lalle munanan kyawawan ayyuka suna tafiyar da gurabun munanan ayyuka. Idan mutum ya kyakkyawan aiki, ko mu ce yayi mummuna a baya, sai yanzu yayi kyakkyawa, to kyakkyawa za ta gusar mashi da me, da mummuna aikin da yayi a baya. Manzo Allah ya ce me, wa atbi'il alhasanata hasanata sayyi'ata ko tamhuha, ka biyar da kyakkyawan aiki akan mummunan da kai a baya, za ta share maka wancan gurbin wancan mummuna. Yasa duk bawan da yayi aiki a baya mummuna sai ya dawo ya tuba yayi kyakkyawa, to ba a ma waiwayen wannan. Mun fahimta? Akwai wani abin Hausa suke na kuskure, ya ce ai tubabbe ne. A'a, inda ya tuba shi kenan. At-taibu ala dhanbin kamar la dhanba lahu. Mun fahimta? Ba muna tabbatar cewa shi ya tuba ba, a'a, shi aikin da yayi mai kyau ne a baya, muke sa ran Allah mai ya tafiyar masa da mummunan wancan abin da ya tawili su da siffafin Allah subhanahu wataala. Amma mutumin da ya tuba, kila da kafiri ne sai ya tuba, za a ce mai tuba be? A'a, a inda ya tuba shikenan, can fa shi wancan an datse wancan zunuban da yi sun fada, babu su, yanzu an yafe mai. Haka mutumin da yake saban Allah, musulmi ne amma yana saban Allah, sai kuma zo tuba, shi ma za ce bai tuba bai ba, saboda tuban shi ya yanke mai wancan abin. Yanzu abin da aka gina mashi daga ran da ya tuba, daga ranar kuma an goge waɗancan, an koma sabon shafi. Kaga alhamdulillah ko? To haka bawa yake. Saboda kakka ma dan uwanka gorin cewa wai ai ya tuba, ai shine ma ke da garanti. Kai da yanzu zunuban da kai a baya ka manta ma, kaga kai baka tuba ba kansu. To wa yake da laifi ma kenan? Wanda bai tuba ba kan zunubansa. Amma don wanda ya tuba, ai ya kamata a ce mai tuba bai ba, shi fa ya riga ya sha saboda ya tuba. Mun fahimta? Wa qad dalla qaumun min al-khalaf al-khalifina alladhina akhadhu yasubbunahu sabban aziman. Yace hakika wasu daga cikin mutane wanda suka zo a wannan zamanin, cikin wanda suka saba ma abanda magabata suka tafi akai, cewa idan mutum ya kai matakin istihadi yayi kuskure, ba a zage shi akan wannan matsala.
Mu fahimci matsalan. Akwai mutumin da ya kuskure bai kai matakin ijtihadi ba, wannan daban yake da irin waɗannan. Mun fahimta? Akwai matakin babban malami wanda ya kai Hakim al-mujtahid, to wannan in yayi kuskure shi aka sa cikin wannan zancen da muke magana. Akwai kuma malami ne amma kuma yayi kuskure, kila ma ha an mai bayanin abin da ya kuskure ne, wani malami ya zo ya mai raddi ko kaga an me an warware mai matsalar shi, yanzu ya kamata ya je ƙara tantance matsalar cewa ya kuskure ko bai kuskure ba. Kaga wannan daban yake da wannan, saboda shi wannan matakin ijtihadin da ya kai, malamai suna ji tsoron su tunkare shi akan abin da ya suna ganin ma duk abin da ya ma ai suna ganin babu wani abin da ya mai ya bayyana masa cewa kuskure ne. To kaga wannan ba za a ce me ya yi kuskure kai tsaye da gangan. Mun fahimci wannan? Amma malamin da ya kuskure wani malami ya mai raddi da bambanci da wannan, ko kuma wani ya zo ce ai abin da malam ya faɗi ya yi kuskure saboda ga dalilin hadisi kaza ko aya kaza, kaga wannan bai shiga cikin wannan matsalan ba, saboda shi an bayyana kuskuren shi a duniya. Mun fahimci wannan jama'a? Yau mu kiyaye wannan. Saboda haka sai ce to waɗanda suka zamo daga cikin mutanen ƙarshen zamani, wannan zamanin da muke ciki, akwai wasu wanda suka cikin wannan zamanin wani sun saba ma ka'ida na wannan hadisin cewa idan malami ya kai matakin ijtihadi yayi kuskure shi fa yana lada, ba za zage shi akan wannan matsalan ba. To su kuma suka dinga zage Imamu Nawawi, suna cewa tsinanne ne, ai mutum ne mai tawilin sifofin Allah. Saboda haka ma hawa suka ce mai dan bid'a, ba ma Ahlus sunna ba ne. An fahimci wannan? To kaga wannan suka ɗauki irin wannan shine wani mutum da ake ce mashi Mahmud al-Haddad. Mahmud al-Haddad, an fahimta, ya bayyana a cikin zamanin waɗannan malaman wanda ke yawan sharhin littafin nan, shi ma ya rasu, shi ma ya rasu, alaihi min Allah ma yastahiq. An fahimta? To yana daga cikin suke zagin Nawawi da irin suwa, irin su Abu Hanifa, suna ganin waɗannan yan bid'a ne, ba ma malaman da ya kamata ma saurari karatutukan su ba ne, a dinga karanta littafan su ba ne, da Ibn Hajar da ire-iren su, da su Bin Baz da su Albani, sun ce Albani ma murji'i ne. An fahimta? Duk su bi Albani suna ganin duk mutanen banza ne waɗannan mutanen. An fahimta? Saboda ka sai an kiyaye, in ka zo kana karatu ya kamata ka san wane ne kake bin maganarsa, ya yi daidai da ƙur'ani ko bai daidai da ƙur'ani ba, ya daidai hadisi ko bai daidai hadisi ba. In ya daidai da ƙur'ani to alhamdulillah, ya daidai da hadisi to alhamdulillah. In kuma ya sa ƙur'ani da hadisi ko ya sa magana magabata sahabban manzo Allah, to wannan magana ne mai kuskure fa, ko da waye kuwa. Hatta balagani, mala ya ce har ma ya isan man anna ba'dhum qala yajibu an yuhraqa sharhu an-Nawawi ala sahih Muslim. Wasu ma daga ciki yake cewa labari ya isan man, shi malam kenan, labari ya isan masa cewa wasu daga cikin suna cewa ma sharhin da Nawawi yayi ma littafin Muslim, Sahih Muslim, ya kamata a je a tattara su a kona su ne kawai, kada ka dinga karantawa, saboda me yayi kuskure. Nas'alullah al'afiya, ya ce mana roƙo Allah ya yafe mana da su din wanda suka fara cikin kuskure. Fa Nawawi nashhadu lahu fi ma na'lam min halihi, ya ce shi Nawawi muna masa shaida a cikin abin da muka sani daga halinsa, bis salah, cewa mutumin kirki ne ba mutumin banza ba, wa annahu mujtahidun, yana ƙara maimaita mana matsala cewa mujtahidi ne, mujtahidi in yayi kuskure fa yana lada shi fa. Ku kiyaye, hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi. Idan mutum ya kai matakin mujtahidi yayi kuskure yana lada shi, ba a ƙirga cewa ya kuskure wanda zai iya samun zunubi. Mun ji wannan jama'a? Yawa, sai dai in daga baya bayyana cewa ya kuskure kida, wato wannan kuma ya san zuciya. Mun fahimta? Amma Imam Malik zaka ji me yayi fatawa yayi taraji'i, a Imam Abu abana Imam Shafi'i haka zai fatawa yayi taraji'i. Akwai lokacin da Imam Malik ake ba labarin cewa yayi fatawa, wani ba Allah zo tambaye shi matsala ko akan tsefiya tsan kafa idan ana alwala, ya ce baya daga cikin sunna. To wani ɗalibinsa kuma ya san me, ya san sunna ne, akwai hadisi. Sai ce sai na bari mutane suka rage yawa, mutane sun watse, sai na ce akar makalla akwai fa hadisi ya tabbata cewa manzon yana tsefe yatsunsa idan yana alwala, yana tsefe yatsunsa na kafa. Ya ce to kawo mana hadisin, ya koro isnadin hadisin. Ya ji daga rana ya ce ban taɓa ji an tambaye shi akan tsefe yatsun kafa ba face sai ya bar fatawa cewa me daidai ne. Yanzu ya yi fatawa ya yi me, ya yi taraji'i, ya dawo akan fatawan da ya a baya, da shi bai san da hadisin ba. Mun fahimci wannan? Sannan wata rana wani mutum ya zo wajensa shi ma Yana mai fatawa, ya mai fatawa, daga baya kuma sai fahimci fatawan kuskure ne. Malamin bawan Allah ya tafi, ya ce a kira shi, aka je aka tire mashi ba a gashi ba. Ya ce a je a yi kuwa a Madina gaba ɗaya a zagaye ta ana faɗin cewa Imam Malik fatawan da ya yi kuskure ga daidai. Haka aka zagaye Madina na faɗi, saboda ya fatawa yana ganin cewa yanzu ya yi kuskure. To kaga wannan ya yi fatawa ya gane cewa ya kuskure sai dawo taraji. To shi kuma wannan ya yi tawili siffan Allah amma kun bai gane cewa kuskure ba ne har ya rasu. Mun fahimci wannan? Har ya rasu, saboda haka Allah mai rahama, Allah ya gafarta masa da shi da Ibn Hajar al-Asqalani. Wa anna kullu mujtahidin, cewa dukkan wani mai ijtihadi yusibu wa qad yukhti'u, yana iya daidai kuma hakika yana iya kuskure. In akhta'a falahu ajrun, idan yayi kuskure yana da sakamako ajrun, lada wahidun guda ɗaya. Wa in asaba falahu ajrani, in kuma yayi daidai akan ijtihadin da yayi yana lada guda biyu. Wa qad allafa mu'allafatin kathira, haqiqa ya wallafa littafai masu yawa. Min ahsaniha hadha kitab, daga cikin mafi kyan littafin da ya rubuta wannan bawa Allah shine littafin nan namu al-arba'un an-nawawi. Mun fahimta? Yawa. Wa hiya laysat 40, malai ce ita wannan littafin ba 40 ba, hadisi 40 ba ne ta kunsa, bal hiya ithna wa arba'una, ita littafin ya tattara hadisai guda 42 ne. Mun fahimta? Lakin al-araba yahdhufuna al-kasr fil adad, suna rage me wani yanki na me na adadi. Fa yaquluna, sai su ce arba'un, 40. Wa in zada wahidun aw ithnain, ko da an sami ƙarin ɗaya a cikin 40 ko biyu, in 41 ne za su ce 40 kawai, in 42 ne su ce mai 40, suna iya tsayawa haka nan. Ya ce au nuqisa wahidun au 40 au ithnain, ko kuma ka sami kasawan ɗaya ko biyu, ma'ana 40 ba ɗaya ko 40 ba biyu, suna ce mashi 40. Duk da haka Laraba suna da wani abin al'adan, duk abin da ya kusa sai a ce kawai kaza. Al'arba'un Nawawi, kar ka tunanin ga hadisai 40 ne daidai, a 40 ne da biyu. Yanzu biyu ɗin nan ba dole an ce alhadith maza al-ithna wal arba'un ba, kawai sai a ce mai al-arba'un, saboda annahu tajawaza an arba'ina bi ithnain faqat. Mun fahimta? Sai malai ce wa hadal arba'una yanbaghi li talibil ilmi an yahfazaha. Wannan littafin da ya tattara wannan hadisan guda 42 ya kamata ga ɗalibin ilimi ya haddace littafin nan, li'annaha ko muntakhiba min ahadithin adida, domin ita zababbiya ce wanda aka zaɓe ta daga cikin hadisai adida wanda aka ƙididdige masu yawa, ƙididdigaggu, fi abwabin mutafarriqa. Hadisai ne yan ƙididdigaggu amma suna da hukunci hukunci a babuka mabambanta. Hadisi da farko ya magana kan niyya, hadisi na biyu ya magana kan mai maratibuddin da ashratus sa'a, hadisi na uku ya magana kan mai na'am musulunci, rukunan musulunci da kuma me da kuma abubuwan da zai warware musulunci da hukunce hukunce da bai wa musulunci. Haka za ka yi ta kallon su gaba ɗaya. Kenan kowane da fiqihun da ake fitarwa a cikin hadisin. Kenan hadisai ne guda 42 kawai, amma kuma suna da me, suna da funun na me na abin shafi fiqihu mabambanta, da khilafi gairiha, da sabanin arba'una wanda ba wannan ba, min al mu'allafat, wanda suke daga cikin mu'allafai wanda aka wallafa. Falau nazarna ila umdatul ahkam, mala ya ce da za mu diba zuwa ga littafin umdatul ahkam, lawajadnaha muntakhiba, da mun sami ita ma littafi ne, shi ma littafi ne zababbe, littafi ne wanda ya kamata a zaba, a yi hadda, a yi karatun shi sosai. Amma walakin na hafi babin wahidin, shi yana cikin babi guda ɗaya ne, wa huwa babul fiqh, shi akan abin shafi fiqh ne kawai. Amma shi a wani hadis ba fiqh ne kawai ba, akwai aqida, akwai mu'amala, akwai sauran wasu abubuwa. An fahimta? Yawa. Wa amma al-arba'un an-nawawi, shi kuma arba'un an-nawawi fa huwa fi abwab mutafarriqa ko mutanawwi'a, yana cikin babuka mabambanta, nau'uka mabambanta. Wa nahnu nasta'inu billahi ta'ala fi ta'liqi alaiha, ya ce mu kuma muna neman taimakon Allah madaukakin sarki akan mu yi ta'liqi akan wannan littafi. Wallahu al-muwaffaq, wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai datarwa. Mu ma Allah ya datar da mu ko? Mu ma ga mu yanzu mun zo za mu karanta shi sharhin da malamin shi ma ko? Mu ma muna roƙon Allah ya taimake mu kuma ya datar da mu akan abin da yake daidai. Wannan shine muqaddiman malam. Da akwai muqaddiman da shi malamin littafi yayi wanda ba a cika wasu wurare zaga ba a sawa, kamar shi ma malam nan a cikin wannan bugun da aka yi mun ga ba muqaddiman shi mai littafin. Akwai muqaddiman sa da yayi wannan zan karanta shi a cikin wannan littafin insha Allah. Akwai muqaddiman da yayi, muqaddima nasa na kansa wanda yayi akan shi wannan littafin. Kafin mu shiga cikin karatun littafi sai mu ji muqaddiman sa shi ma malam mai littafi muqaddiman sa da yayi insha Allah, sai nan mu zo mu fara karatu. Shi ma ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Mun yi magana akan Bismillahir rahmanir rahim ko a cikin karatunmu na farko da ya ce muqaddimatul imami an-Nawawi, gabatar wanda shi Imamu Nawawi yayi. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji talikai, qayyumus samawati wal ardi, wanda ya tsayu da kula da sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai gaba ɗaya, mudabbirul khalaiq ajma'in, wanda ke caccanza al'amuran halittu gaba ɗayan su. Idan kaga al'umma sun sami canjin rayuwa, wa yake caccanzawa? Allah. Shine ne ya ce me mudabbirul al-khalaiq ajma'in, wanda ke caccanza halittu gaba ɗaya. Ba'ithur rusul salawatuhu wa salamuhu alaihim ila al-mukallifina li hidayatihim, wanda ya aiko da manzanni a tsira da amincin Allah su tabbata a gare su gaba ɗaya, ya aiko su zuwa ga mukallafai. Su waye mukallaf? Shine duk mutumin da yake mai hankali, ya kai matakin taklifi, wanda ya zama wajibi yayi ibada wanda Allah ya shar'anta, to wannan ya zama matakin, ya zama mukallaf kenan. Liyahtadina lihidayatihim, domin su shirye da mutane zuwa ga abin da ke daidai. Wa bayanin shara'i din, kuma da su yi bayanin shari'o'i na addinin musulunci, bidala'il alqat'iyya, da dalilai wanda suke mai yankakkiya, wa wadihatu albarahin, da kuma hujjoji wanda suke bayyane karara. Ahmaduhu ala ni'amihi wa as'aluhu mazida min fadlihi wa karamihi. Yake cewa ina gode ma Allah akan ni'imominsa, kuma ina roƙonsa ƙarin ni'imomin da kuma falala da kuma karamci, ya ƙara man falala da karamci. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu al-qahhar, kuma ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, al-qahhar, wanda yake mai rinjaye, al-karimul Ghaffar, mai karamci kuma mai gafara. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lallai annabi Muhammad, shugaban mu annabi Muhammad, bawansa ne kuma manzansa, wa habibuhu, kuma masoyin Allah, wa khaliluhu, kuma wanda ya kama taken hulla, shine wanda Allah yake matukan san shi, so na hana ganin laifi, so na hana ganin laifi. Afdal makhluqin, mafificin halitta gaba ɗaya, al-mukarram bil Qur'an al-aziz, wanda aka karrama shi da alqur'ani mabuwayi, al-mu'jizatil mustamirra, wanda qur'ani ne shine mu'jiza wanda ke mai dogewa, ala ta'aqib sinin, akan gushewan shekaru, bisinin al-mustanira al-murtarshi al-mustar lil murtashidin, ga waɗanda suke mai ma'ana shekarun da suke wucewa da haske, kuma wanda suke ana nuna mutane hanyar daidai. Al-makhsus bi jawami'il kalim, wanda yake ya keɓantu da maganganu wanda suke suna tattara ma'anoni masu yawa, magana kaɗan a mai ma'ana da yawa. Bar mu kai nan sai mu tsaya insha Allah. Wa samhatuddin, da kuma addini mai sauƙi, salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala sa'irin nabiyyin, kuma tsira da aminci Allah su tabbata ga sauran annabawa, wal mursalin, da annaba da manzanni, wa ali kulli wa sa'iri as-salihin, da kuma alayen dukkan annabawa gaba ɗaya, da sauran mutanen kirki da suka biyo bayan annabawa gaba ɗaya, dukkan su Allah ya tsira da aminci a gare su gaba ɗaya. Bismillah.
Na'am. To sai malai ce amma ba'du, bayan haka, bayan wannan gabatar wanda ya sai ce faqad rawaina an Ali bin Abi Talib wa Abdullah bin Mas'ud wa Mu'az bin Jabal wa Abi Darda wa bin Umar wa bin Abbas wa Anas bin Malik wa Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum min turuqin kathiratin بروايات متنوعات أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. وفي رواية بعثه الله فقيها. وفي رواية أبي الدرداء رضي الله عنه: وكنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. وفي رواية ابن مسعود رضي الله عنه: قيل له: ادخل من أي أبواب الجنة شئت. وفي رواية ابن عمر رضي الله عنهما: كتب في زمرة العلماء وحشر في زمرة الشهداء. واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثرت طرقه. Nan abin da karanto gaba ɗaya sai ce me malamai sun ittifaki akan cewa hadisin bai inganta ba, hadisan gaba ɗayan su ba su inganta ba, cewa wai duk mutumin da ya hadisi hadisai guda 40 za ta da shi ran tashar kiyama tare da shahidai, ko tare da shi ran tashar kiyama tare da malamai masu fiqihu. Wannan hadisin bai inganta ba, amma dai sai ya ce wa qad sannafa al-ulama'u radiyallahu anhum fi hadha al-bab ma la yuhsa min al-musannafat. Yace hakika malamai sun wallafa littafai masu yawa a cikin babin hadisi, ma'ana ka cikin ilimin hadisi ko a cikin abin da shafi hadisi wanda ba a iya kididdigewa. Fa awwalu man alimtuhu sannafa fihi Abdullahi bin Mubarak. Fa awwalu man alimtuhu sannafa fihi Abdullahi bin Mubarak. Yace farko wanda na sani cewa farko wani fara sannafa littafi akan littafin hadisi, ina ga shine Abdullahi bin Mubarak, in jiwa in ji Imam Nawawi. Amma akwai Zuhuri, mun fahimta, mun ganin ya faɗi magana ko, amma akwai Zuhuri. Awwalu jami'il hadisi wal athar Ibn Shihab amir lahu Umar. Wanda ya fara sannafa littafi shine Ibn Shihab az-Zuhri, amma nan shi ya ce wanda ya sani shine wa Abdullahi bin Mubarak. Mun fahimta. Thumma Muhammad bin Aslam at-Tusi al-alim ar-Rabbani, ya ce sannan sai Muhammad bin Aslam at-Tusi. Thumma al-Hasan bin Sufyan an-Nasa'i, sannan kuma Muhammad bin Sufyan an-Nasa'i, al-Hasan bin Sufyan an-Nasa'i, wa Abubakar al-Ajurri, da Abubakar Ajurri, wa Abubakar Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani, wa Daraqutni wal Hakim wa Abu Nu'aym wa Abu Abdurrahman as-Sulami wa Abu Sa'id al-Malini wa Abu Uthman as-Sabuni wa Abdullah bin Muhammad al-Ansari wa Abu Bakr al-Baihaqi wa khala'iqun la yuhsawna min muqaddimina wal mutaakhirin. Yace da wasu mari mutane da yawa banda waɗannan wanda ba za a ƙididdige su ba daga cikin magabata da kuma wanda suka zo daga baya. Wa qad istakhartu Allah fi jam'i 40 hadith. Yace hakika na nemi zaɓin Allah akan wannan littafin 40 Nawawi, wannan littafin 40 hadith. Mana ya nemi Allah ya bashi zaɓi akan wannan littafin. Kafin ya rubuta sai da du'a'ul istikhara, cewa Allah zan wallafa, ina son wallafa littafi, idan alkhairi ne Allah ka tabbatar da shi, ka sanya albarka a ciki, idan kuma alkhairi ba ne Allah ya me ya cire man zuciyata daga wallafawa, kuma ya nisan ni daga wallafawa. Kaga wanda ya tabbatar maka da me da ikhlasin sa da malai ta magana a baya ko yana ikhlasi sosai. Iqtida'an bi haula ila a'immatil a'lam, ya ce na yi haka ne saboda in koyi da waɗannan malaman na baya wanda suka wallafa littafai kafin shi ya wallafa, wa huffazil islam, da kuma malamai wanda suka kiyaye ilmomi na addinin musulunci. Wa qad ittafaqa al ulama ala jawazil ilmi bil hadith ad-da'if, jawaz al amali bil hadith ad-da'if. Yace hakika malamai sun ittifaki akan ya halatta ai aiki da ilimi, ai aiki da hadisi da'ifi fi fada'il a'mal, a wajen bayanin falalan aiki.
Ma'ana tun hadisin can da ya kawo cewa wanda ya kididdige hadisai guda 40 ya haddace, za a sanya shi cikin zumratul ulama, duk da bai inganta ba, to za a iya amfani da shi dai mutum ya ƙoƙari haddace mai hadisi saboda ya sami falala na haddan da yi, ko da shi abin da hadisi ya faɗi bai inganta ba. Wa ma'a hadha falaysa i'timadi ala hadha alhadith. Yace tare da hakan ba yana dogaro da wani hadisin ba ne da ifin da ya kawo, ba shi nake dogaro da shi ba, bal ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam fil ahadith sahiha. Ni ina zan wallafa wannan littafin ne saboda dogaro akan hadisai ingantattu wanda manzo Allah ya zo da su. Yace liyuballighu shahidu minkumul ga'ib, duk wanda ya san hadisi ko da guda ɗaya ne, to ya isar ma wanda baya nan, shi ma ya gaya mai hadisin da ya ji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da hadisi ɗaya ne. To shi amfani da wannan hadisin shi ma ya wallafa littafi saboda wanda ba su wannan hadisan ba su ma su gani ta hanyar wallafawansa da yayi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam naddara Allah imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Yace Allah ya gangaro ni'ima da falala ga mutumin da ya je magana na kuma ya kiyaye ta kuma ya je isa da ita kamar yadda ya ji. Kaga mai almanzala ya mashi addu'a. To saboda amfani da wannan hadisan shi yasa zai wallafa littafin, ba wai wancan hadisin da'ifi ba. Mun fahimta? Thumma min al-ulama man jama'a al-arba'in fi usul ad-din. A cikin malamai magabata kafin Imam Nawawi akwai wanda suka wallafa littafi akan me? Akan usuluddin, suka wallafa littafi al-arba'in. Wa ba'duhum fil furu', wasu kuma sun wallafa a cikin me? Fiqh. Wa ba'duhum fil jihad, wasu sun wallafa kan jihadi. Wa ba'duhum fi zuhud, wasu sun wallafa kan zuhud. Wa ba'duhum fi adab, wasu sun wallafa kan ladubba. Wa ba'duhum fil khutab, wasu kuma sun wallafa kan me? Khutba. Wa kulluha maqasidun salihah radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala an qasidiha. Yace waɗannan dukkan sun yi haka ne saboda manufa mai kyau. Muna roƙon Allah ya dadda wanda suke da wannan manufa din. Wa qad ra'aytu jama'a 40 ahammu min hada kullihi. Ni ina son kuma an hada hadisin da ya hada hadisai guda 40 wanda suka fi waɗancan amfani duka. Wa hiya 40 hadisan mushtamilatin ala jami'i dhalik. Shi kuma shine littafi wanda hada hadisai guda 40 wanda sun tattara dukkan waɗancan ɓangarorin gaba ɗaya. Za a sami fikihu a ciki, za a sami ladabi a ciki, za a sami ma iyaye da'a da sauransu duka gaba ɗaya za a samu a ciki. Mun fahimta? Shi yasa kira shi suna mafi muhimmanci. Wa kullu hadithin minha qa'idatun azima min qawa'id ad-din. Yace dukkan hadisan da suke cikin wannan littafin da ya zo da shi yana da ka'ida daga cikin ka'idoji mai girma daga cikin ka'idojin musulunci. Wa qad wasafahu al-ulama bi anna madar al-islam alayhi, wanda malamai sun yi bayani a cikin cewa hadisan da suke cikin wannan littafin lallai musulunci, dukkan musulunci ya zagaya, yana zagaya akan waɗannan hadisai din. Aw huwa nisful ilm, ko kuma su ce nisful islam. Wasu kuma su ce waɗannan hadisai sun kai matakin da za a ce masu rabin musulunci ne gaba ɗaya. Duk abin da kake so na musulunci za ka sami rabin shi a cikin waɗannan hadisan, saboda ya tattara abubuwa da yawa. Aw thuluthuhu, ko kuma ce sulusun musulunci, aw nahwi zalika, ko makamancin wannan. Thumma iltazamtu fi hadha al-arba'ina an takuna sahiha. Sannan na lazimta ma kaina cewa waɗannan hadisan su zamo ingantattu ne, tare cewa akwai ba ingantattu ba, za mu ji in mun zo kansu in Allah yadda. Wa mu'azzamiha fi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Yace mafi yawan su za ka same su daga cikin sahih al-Bukhari da Muslim ne. Wa azkuruha mahdhufa al-asanid, kuma zan karanto hadisan ba tare da sanad isnadi ba, kawai zai faɗi sahabi sai manzon Allah, amma a tsakaninsa da waɗannan hadisa akwai isnadi mai tsawo. Misalin ya ɗauki na Bukhari, misali wannan hadisin Abdullah bin Umar wa abannan Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kaga akwai shi Bukharin kansa, akwai malaminsa, akwai malamin malaminsa. Kaga Bukhari ya karɓa daga Humaidi ne, Humaidi ya karɓa daga Sufyan, Sufyan kuma ya karɓa daga Yahya bin Sa'id al-Ansari, shi kuma ya karɓa daga Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, shi kuma ya karɓa daga Alqama bin Waqas al-Laythi, shi kuma ya karɓa daga Umar bin Khattab, shi kuma daga manzon Allah. Kaga isnadi na da tsawo ko? To shine isnadi yake cewa zai cire shi saboda a sami sauƙi wajen haddacewa, sai ya cire kawai sai ya ce daga Umar. Mun fahimta? Shi ne abin da ke nufi a nan. Ya ce zai cire isnadin Liyashala hifzuha, domin ya zamo akwai saukin hadda, wa ya'ummul intifa biha, domin kuma amfani da ita ya zamo ya game ko ina insha Allah ta'ala, in Allah ya ga dama. Thumma atbi'uha bayanin fi dabti khafiyin alfaziha, ya ce sannan zan biyo su da tsari na babi wajen wanda ke tsari ne boyayye, amma babi zai zo shi da hadisi wanda ya kamata a buɗe babi sa mai zaman kansa, amma zai zo shi a ɓoye ne, kai za ka zo ka fahimci abin daga baya. Idan muka zo karanta za mu ji irin wannan insha Allah. Wa yanbaghi li kulli ragibin fil ajr fil akhirah, ya kamata ga duk wanda ke bukatan ya sami alkhairi lahira, an ya'rifa hadha al ahadith, ya san waɗannan hadisan, limashtamalat alaihi min al muhimmat, saboda abin suka tattaro na muhimman abubuwa masu yawa, wahtawat alaihi min at tanbihat, min al tanbih ala jami'il ta'at, wanda kuma suka tattaro tambihi, fadakarwa akan dukkan da'a, wanda suka tattaro da'o'i masu yawa a cikin da'ayin Allah, yi ma Allah da'a. Wa zalika zahirun liman tadabbarahu, wannan kuma zahiri ne ga duk wanda ya tadabburi akan wannan littafi. Wa ala Allahi i'timadi, kuma na dogara ga Allah ne, wa ilaihi tafwidi, kuma gare shi na mai da al'amari na, wa isnadi, kuma da dogaro na dai duk gare shi yake. Walahul hamd, kuma dukkan godiya sun tabbata ga Allah, wa ni'ima, wa bihi at-tawfiq wal isma, kuma ni'ima duka suna daga Allah ne, kuma a gare shi tawfiqi datarwa yake, kuma tsarewa daga kuskure kuma na Allah ne, ma'ana yana neman tsarin Allah ya kare shi daga kuskure. Wannan shine ƙarshen muqaddiman malam, kuma sai mu tsaya nan insha Allah. In Allah ya kai mu rana ita yau sati mai zuwa, sai mu tashi daga bayani akan littafi, sai mu ci gaba insha Allah. Wannan shine a taƙaice. To bayan muqaddimansa, mun sani akwai mutane suka rubuta littafin Arba'un Nawawi kamar da ya bayani, wanda suka rigaye shi. Daga ciki akwai Al-Hafiz Abul Abbas Al-Hasan bin Sufyan An-Nasawi, wanda ya rasu shekara 300 ne da wani abu, 300 da wani abu. Kaga shi Imamun Nawawi wanda muka karanta littafinsa, an haife shi shekara 631, 631 haka aka haife shi. Shi kuma wannan 303. Kaga tsakaninsa akwai shekara nawa? Akwai shekara 300 har da wani abu. Sannan akwai Imamul Ajurri, Abubakar Muhammad bin Hussein Al-Ajurri, shi kuma ya rasu shekara 360 daidai. Shi ma ya rubuta littafi kafin wannan, kafin Imam Annawawi. Sannan kuma akwai wani suka wallafa littafi kafin shi din har yanzu, akwai Ibn Asakir, Ibn Asakir Abul Qasim Ali bin Hassan bin Hibatullah al-Ma'ruf bin Asakir. Sannan akwai Al-Arba'una Al-Ahkam da Imam Hafiz Zakiyuddin Abi Muhammad Abdul Azim bin Abdul Qawi Al-Munziri, mutawaffa, shi kuma ya zo bayan Imam Nawawi ne. Sannan akwai Al-Arba'un Al-Baziyya da Ibn Baz, shi ma ya rubuta littafi Al-Arba'un, shi ma zo bayansa kamar yadda muka sani, shi yana da cikin wannan zamanin na wannan zamanin. Akwai kuma Kitabul Arba'in fi Madhhab Salaf na Sheikh Dr. Ali bin Dr. Ali Al-Haddadi, shi ma yana da cikin malaman wannan zamanin, cikin ɗaliban Sheikh Salih Al-Fawzan bin Abdullahi Al-Fawzan. Sannan akwai littafin da aka rubuta Al-Arba'una fi Tauhid li Shaykhina Muhammad Thamin Tayyib Siraj al-Ma'ruf bi Abi Jabir, shi ma rubuta littafi Al-Arba'una fi Tauhid, malamin mu kenan ko, yana nan a Kano da ransa, ya rubuta littafi Al-Arba'una fi Tauhid, hadisai 40 da suke magana kan tauhidi kawai zalla tauhidi ne. Ya rubuta shi na ɗaya da na biyu, kuma littafi ne wanda ya cancanci a ba yara 'yan ƙanana su karanta, saboda hadisai ne wanda yake shi ma ya bi hanyar cire wasu abubuwa wanda zai fa'idantar da hadda ga yara 'yan ƙanana. Mun fahimci wannan? To wannan shine a taƙaice. Insha Allah sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi daidai Allah sa cikin mizanin ayyukan mu, wannan muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ban san ko akwai tambihi ko kuma tambaya akan matsala ba. Idan akwai tambihi sai a yi, idan kuma akwai mana gyara shi da ke nufi tambihi, idan akwai gyara sai a yi, idan kuma babu akwai tambaya sai a yi, in kuma babu shi kenan alhamdulillah. To insha Allah Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.